أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune mana maraba da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan rana mai albarka, ranar 1 ga watan Zulhijja, ko kuma 2 ga wata ne ko ɗaya ne, 1 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 6, 2024 miladiya, wanda insha Allah a wannan zama namu muke fatan za mu gabatar da wata lakca mai taken jana'izar Awasim. Idan aka ce Awasim, akwai wani littafi wanda wani ɗan bidi'a ya rubuta, wanda littafin nan idan mutum ya shiga littafin ya karanta shi zai tarar da abubuwa kamar haka. Na farko zai tarar da ƙarya, zai tarar da ƙage, zai tarar da ha'inci, zai tarar da jahilci ta fuskar ilimi, sannan kuma zai tarar da bankaura. Wato abin da ya sa na faɗa haka, na farko na ce muku ƙarya bisa ga dukkanin dangoginta. Na farko a cikin littafin an yi wa Allah ƙarya, an yi wa manzon Allah ƙarya, sannan kuma a cikin littafin an yi wa malamai magabata ƙarya. Wannan shine ɓangaren ƙarya kenan. Sannan kuma a cikin littafin na ce muku akwai ha'inci, ha'inci ta fuskar ilimi. Wato akwai abin da malamai suke ce masa alkhiyana ilmiya, ha'inci ta ilimi, ta inda za ka ɗauko zancen wani malami, ya kamata ka jingina shi zuwa ga wannan malamin kamar yadda ka ɗauko shi, amma sai ka ɗauko zancen sai ka yanke gaba, ka yanke baya, ka yanke tsakiya, sai ka haɗa ya ka ce malamin ne ya faɗa. Kai mai sauraro, in ba bincike kai na ilimi ba, in ba ta haƙiƙi kai ba, ba za ka gane wannan ha'incin ba. Sabida haka to a cikin littafin nan akwai irin waɗannan masu tarin yawa. Sannan kuma da na ce muku jahilci, waɗannan abubuwan in ka haɗe su duk zai baka jahilci. Amma abin da galibi suke tutiya da shi wai ta fuskar luga. To idan ka kalli littafin ta fuskar lugatul arabiyya, za ka ga jahilcin da yake ciki yana da yawa, wanda insha Allah za mu ji a karatu yadda za a dinga zaƙulo muku irin waɗannan bankaura da jahilci da malamin ya dinga yi, wai da kuma sunan ilimi. Kuma abin da zai baka mamaki, daga ƙarshe ya ba wa waɗanda suka duba littafin duk suka tsallake irin waɗannan jahilce-jahilcen, ba su ce komai a kai ba, suka bar littafin ya wuce. Wanda wallahi ni na rantse wannan littafin inda a ce a matsayi na jami'a, a matsayi na jami'a academic zai yi risala ya ƙaddamar da ita akan abin da ya rubuta, wallahi wannan littafin ba zai wuce ko ina ba. Duk wanda yake ɗalibin jami'a ne, ƙaramin ɗalibi ya san wannan littafin ba inda zai wuce. Sabida manhajul bahas al-ilmi, idan ka koma cikin littafin za ka ga zero ne kawai, babu wani abu da ya bashi haƙƙinsa a ɓangaren manhajul bahas ilmi, sai kaɗan kaɗan inda ya ga zai iya yi, amma kusan a kaso 100, kaso 70 babu manhajul bahas ilmi a ciki, ƙa'idojin manhajul bahas ilmi babu. To saboda haka to shi yasa wannan littafi Akwai 'yan uwa daga cikin ɗaliban sunna suna nan suna ƙoƙari za su ɗau, sun ma ɗau alƙalami, sun ma fara rubutu a kansa. To kafin a yi rubutu a kansa ya kamata sai a fito da jahilce-jahilcen da ke ciki. Malam Bashir Umar Argungun, wanda rahimahullah gashi a zaune a kusa da ni, farko da ya ɗauki littafin, abin da zai baka mamaki, tunda na san ba zai maimaita ba, amma ku zan gaya muku wannan, cewa yi tun daga kan unwan na littafin Awasimul Ummatil Muhammadiyya min Alqawasimil Wahabiyya, yace tun daga nan ma ya tabbatar da wato mai littafin yana da talauci wajen sanin Arabiya, bai san Arabiya ba tun a nan, tun a unwanin sunan littafin aka kama shi. To mutumin da tun a unwani aka kama littafi, to me kake ganin in an shiga ciki? To wannan tabayu da aka shiga ciki, wancan zama da aka yi kusan taɓa kalashi aka yi. To yanzu ma ɓarna tekun sun yawa sosai, shi ma wannan ɗin taɓa kalashin dai za a yi, amma dai cocilance aka sa mai batira guda 8 aka haska don mutane su ga me ke ciki. Wato wannan littafin, kada wani ya ce wai ya dame mu ko ya hana mu bacci ko ya yi kaza. Ai littafin da zai hana ka bacci, da zai dame ka, littafin da aka tattauna matsala ta ilimi sosai, sai ka gaya za ka kare matsala ta ilimi. Amma muna tafiya da Malam Bashir yake cewa shi yanzu matsalolin ma da zai tattauna a littafin matsala ce ta ɗaliban ilimi waɗanda suke sanawiya ko ibtida'iyya, karatu ne na nahawul wadih al-ibtida'i. Kun san nahawul wadih akwai guda uku na farko ibtida'i, akwai guda uku na biyu sanawi. To duk bayanin da zai yi akan matsaloli da suka shafi nahawul luga ne na waɗanda suke yan ibtida'iyya ma sun san wannan abubuwan. To saboda haka, saboda lokaci, ba tare da bata lokaci ba, insha Allah zan ba da abin magana zuwa ga Sheikh Bashir Umar Argungun, zai fara gabatar da jana'iza ta wannan littafin na Awasim, insha Allah.
Abin da yawa ko? Suna da yawa sosai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله وأشهد أن لا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta daren Lahadi, wanda malam ya riga ya gabatar da kwanan wata. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Salafi Salih, ko a cikin wannan babban gari na Kano, ba don komai ba saboda munasaba na gabatar da karatu wanda ya shafi addininmu. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaitar da mu akan abin da za mu faɗa, ya kiyaye mu daga yin kusakurai. Kuma muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya zamo dalilin shiryanmu. Da malam ya gabatar shine tattaunawa akan.
Kan wani littafi da malam ya yi magana mai suna Awasimul Ummatil Muhammadiyya min Qawasimil Wahabiyya, wanda shine gyaran da aka wa mai littafin, amma shi ya rubuta min alqawasimil Wahabiyya, wanda littafin ba yau za a fara karatunsa ba. Watannin baya da suka gabata an yi karatu a cikin wannan littafi. Haka na gabatar da laccoci kusan akalla guda 10 domin fito ko sunansa ma ba ambata ba, kawai ha'incin da ya shi aka haska. To amma abin ban mamaki, daga baya da ya ji karatu yana wasu maganganu cewa wai an zo an ce bai iya arbiya ba, kaza kaza, kwafi yayi daga littafi kaza da kaza, an faɗi littattafai guda bakwai. To ai littattafan suna da yawa, ba su kaɗai ba ne. Na biyu kuma a jira zai sake buga wani. So kun ga ya yadda da littafin yaro an rosa shi ke da bakinsa yake cewa wani littafin zai sake fitowa. E to wannan kamar yadda malam ya faɗa, wani ɗalibin ilimi ne daga cikin 'yan bid'a, ana kiransa Abubakar Muhammad Sani Maɗatai, wanda ya shahara da Khalifa Abubakar Mai Ashafa. An ce yana yawan karantar da Ashafa, wala Allah ku da a Kano kun san da haka. To a wannan gari yake, shi yasa muka yi tattaki muka zo, saboda mun tattauna littafin, kuma munasaba ta kama muka zo tare da 'yan uwa aka ƙara tattaunawa akan littafin, duk da wasu da dama sun yi hatta a nan Kano. So saboda haka tun da bai karɓi nasiha ba, to shi yasa muka bayyana sunansa, saboda akwai alamun taurin kai tare da shi. Amma ya yarda da abin da aka faɗa kuskure ne, jahilcin ya yarda da jahilci ne ya yi, ya yarda. Su kun ga sai mu wa Allah godiya, wanda duk abin da muka faɗa ba abu ƙwaya ɗaya da aka ba da amsa a kansa har yanzu, kuma har abada ba za a iya samun amsa ba, saboda gaskiya muka faɗa, shi kuma ƙarya ya yi. Ilimi muka bayar, shi kuma jahilci ya yi. To wasu za su yi ta cewa ai ana ta magana kansa kamar yadda malam ya ambata. Wannan ai ba aibu ba ne. Idan za ku iya tunawa, a watanni ko shekaru da suka gabata yana cika baki da shi wannan littafin cewa ai ya gagari Wahabiyawa, 'yan Izala, kaza da kaza da kaza da kaza, an kasa samun wanda zai ɗaga wannan littafin ya ce ga gyara ko ga kuskure. Ya sha faɗa. Sannan aka samu wasu jahilai a social media, su kuma suka mai da littafin ginshiki a wurinsu. A ciki suke buɗe littafin su zagi malaman sunna, su yi musu ƙarerai, su faɗi abubuwa daban-daban. Daga wani jahili ya fito ya kama sunan Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, ya ce mai katon banza, wasu alfaz waɗanda ba su da daɗin faɗa, ko ya ce masa arne, duk a wannan littafin suke ɗaukowa. So shi yasa muka ga dacewar a fara tattaunawa ta furkar sauti, a nuna gazawar littafin, sannan daga baya rubutu ya biyo baya, saboda rubutu ba kowa zai iya karantawa ba. Ai duk wanda zai ce maka a littafin kama sunan da ka sama akwai kuskure, to kuma ka yi tunanin cewa wai ba zai iya ɗauka alƙalami ya yi rubutu ya yi raddinsa ba, ai kaga wannan shirme kake yi. To rubutu alhamdulillah muna nan muna yi, kuma mun yi nisa, ba ni kaɗai ba, akwai ɗan uwa Malam Murtaza Anna'isi, shi ma yana nan yana raddin littafin.
Akwai wani daga Nijar ma ya kira ni, Zandar, ya ce shi ma ya fara raddin littafin. So saboda haka su kwantar da hankalinsu. Amma dai yanzu abin da muke so a 'yan uwa su san cewa ga yanayin littafin yadda yake, musamman waɗanda ba sa iya karatu, waɗanda ake yaudara, ana ha'inta su, ana yi muna ƙarya, ana wa malaman mu ƙarya. Su wannan a taƙaice abin da yake faruwa kenan. Saboda haka ya tabbatar da cewa littafin an rosa shi, shi ya saye da awan cewa a jira na biyu zai fito, shi Abubakar Maɗatai. So a cikin littafin tun shafi na 11 zuwa shafi na 12, in kana da littafin ka buɗa za ka gani, ya faɗi dalilin rubuta littafin. Abin da yake cewa malamansa 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, su suka ba shi umarni cewa ya ɗau alƙalami ya zagi Wahabiya, ya zagi 'yan Izala, ya zagi Ahlus Sunna. Malamansa, duk da bai faɗi ko suwaye ba, amma dai a ƙarshen littafin ya faffaɗi wasu malamai da suka sanya albarka a littafin. To ko wala Allah su ɗin ne, ko wasu malaman ne na daban suka ba shi kwangila ya yi mana ƙarya, ya zagi malamanmu, ya kafurta su, yawa Allah ƙarya, yawa manzon Allah ƙarya, to mu sani ba. Wannan shine dalilin da yasa ya rubuta littafin. Kuma har yake cewa ba zai taɓa yiwuwa ya saba ma umarnin da suka bashi ba, wato ko daidai ne ko ba daidai ba ne shi zai yi, tunda malamansa ne. Wannan abu na farko kenan da kansa ya faɗa. In kun duba shafi na 11 zuwa shafi na 12 ya yi wannan magana. Sannan akwai manya-manyan malamai wanda a nan Kano suke, ana kallon su manyan malamai ne, kuma sun jinjina ma littafin. Da bakinsa ya faɗa, ya ce akwai malaminsa Mala Abdallah Uwais ya taimaka masa akan rubuta wannan littafin, kuma ya yi gyare-gyare, amma kuma duk da haka ba a gyara sunan littafin ba. Haka ya faɗa. Mala Abdallah Uwais ya ba shi gudunmawa wajen ganin cewa wannan rubutun ya cika, saboda haka yana masa godiya akan gudunmawar da ya ba shi na gyare-gyare. Sannan akwai wani farfesa a jami'a, Farfesa Sani Khamis ko a nan biyu ke yake, shi ma ya yi takarizi, ya yi magana wadda ka nuna cewa ya bi littafin, saboda ya faɗa mai littafin ya tattauna kan kaza, ya kawo dalilai, ya tattauna kan matsala kaza, ya kawo dalilai. To kun ga in bai duba littafin ba, ba zai yi shi wannan magana ba. Wani ana kallon su malamai a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, amma kuma kun ga duka a farkon sunan littafin ma Allah ya rufe musu idanu, ba su iya gani ba. Shi ɗalibin nasu ya yi kuskure, amma kuma sun kasa gani. Kuma duk inda an ka rubuta sunan littafin haka ake rubutawa da wannan kuskuren, don a nuna maka shi jahili ne, bai san abin ba. To a gurguje, kamar yadda malam ya faɗa, dama umda shine allugatul arabiyya, tunda da ita aka yi rubutun, kuma sai ka rubuta daidai ne sannan mai karatu zai iya karantawa ya fahimci abin da ka rubuta. Idan ka riga ka yi kuskure, ka yi rakaka, ka yi abin da ake kira da alhashu, ka zo ka hargitsa tsakanin Larabci da Hausa, so ba yadda za a yi mai karatu ya fahimci abin da kake faɗa. So shi yasa muke mai da hankali akan wannan ɓangaren, saboda al'umma su fahimci cewa daga cikin ƙa'idodin rubuta littafi shine sai ka goge a Arabiya. Wannan dole ne, sai kana da luga, fiƙihun luga, kana da ilimin nahawu, kana da ilimin sarfu, kana da ilimin balaga, tun daga alma'ani, albayan, albadi, kana da ilmul ishtiqaq, Sai kana da su. To shi wannan bawan Allah Maɗatai ko ƙwaya ɗaya baya da. Haka kawai ya ɗauki alƙalami ya shiga harkar malanta, alhali shi ba malami ba ne. So kamar yadda muka yi a wancan lokaci, yau ma haka za mu yi. Za mu dinga faɗan safha, shafi, mu faɗi ga abin da ya rubuta, sannan kuma mu yi bayanin da za mu yi daga baya. Za mu fara da shafi na 8. Mai yiwuwa zuwa gaba za mu dawo zuwa ga wani shafi kamin na 8 ɗin. A cikin shafi na 8 ya rubuta abin da ake kira da ihda'ul kitab, sadaukar da littafi, sadaukarwa. To sai yana wani larabci, yana son ya ce yana sadaukar da wannan aiki, bayar da kyautar shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bari ku ji wani abu da yi. Sai yake cewa a farko: ihda'ul kitab bi kulli khudu'in wa khushu'in uqaddimu kitabi hadha ila man kana, ku riƙe muna ila ɗin nan, ila man kana idza masha fil barri al aqfar ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi sahibil khuluqi al'azimi wal khalqil qawimi, kuma sai ce ila sayyidina wa maulana. Duk balarabe wanda bai jan Hausa, in ya karanta wannan abin ba zai gane abin da ake nufi ba, ba zai fahimta ba, saboda ila guda ake buƙata, min harfi jarri min hurufil jarri, ila intihai gaya. Kuma ya riga ya faɗe ta a farko: uqaddimu kitabi haza ila, ina gabatar da littafi na zuwa ga. To sai itiradi da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zuwa gaba shine sai ka koma sahibil khuluqi al'azimi, ma'abuci ɗabi'u masu girma, shine manzon Allah, wal khalqil qawimi, da kuma halitta wadda take daidaitatta. Kuma sai sake cewa ila sayyidina, saboda jahili ne. Sayyidina din badal ne, badali ne na sahibil khuluqi. Saboda haka shigowar da ya yi da ila a nan ya ɓata larabcin gaba ɗaya. Kun ga huruful jarri karatu ne a farko farkon al-muqaddimatil ajin rumiya fa, a farkon ta fa zaka fara ganin shi ba. Littafi na farko na koyon nahawu, to har da haruffan jarra bai san inda ake aza su ba, bai san ina ake aza ba, bai san ina ne ba aza ba. Sannan abin da ya shafi albadal, wanda badal shi ma yana daga cikin almabadi'u na nahawu, hukunci hukuncin badal. To madadin kawai in ya zo ya ce wal khalqil qawimi sayyidina, waye ake sifantawa da waɗancan sifofin? Sayyidina. Waccan ila da ya faɗa a baya ta wadatar. To ina waɗancan malamai da ya ce sun duba littafin kuma sun yi gyare-gyare, ina suke malamai? Ba ku ga wannan ba? Wannan a shafi na 8 ba, a shafi na 8. Amma kun jira kakar da ya yi, jahilci biyu ya yi: harafin jarra bai san ina ake ɗora shi ba, na biyu kuma bai san badali da abin da ba badali ba. Saboda haka wannan harafin jarran da ya sa ba kuskure ba ne, jahilci ne, bai sani ba ne. Eh, shi ne kawai uzurin da zaka bashi, kawai bai sani ba ne, bai zauna gaban malamai ya yi karatu ba, ya je ne jami'a ya yi cince-cince, an cinto nan, an cinto nan, kawai shikenan sai aka raɗa mai rawani aka ce ɗauki alƙalami ya zage Izala. Shi kuma sai ya ɗauka da ya rubuta. Su kuma da yake malamai ne, ana ji da su a harkar luga, su tsaya su duba littafin. To amma da yake sharri an kawa wasu, sai Allah ya makantar da idanunsu, kusakurai masu ɗimbin yawa suka kasa gani, ballantana su gyara, saboda ba gaskiya an ka rubuta littafin ba. Tun farko umarnin ma ba umarni ne wanda Allah ya yarda da shi ba.
Su wannan abu na farko kenan. Saboda haka kun ji karatun 'yan firamare. Eh? Wannan kuskure yana nan cikin Al'ajin Rubiya, shine littafi na farko da ake fara karatu a makarantar zaure. Amma kun ji abin da ya tafka. Ba za mu ɗauki manya-manyan abubuwa ba, ta iya yiwa a ce karatu ne na bai kai ba. Ƙanana za mu ɗauka wanda da su ne ma za ka fara. Kana saba musu totally kai jahili ne, shine hukuncin da za a baka. Kawai baka yi karatu ba ne. Amma wani babban hukunci ta iya yiwa karatunka ne bai kai ba, ko kuma malam ya yi ma bayani baka fahimta ba. Amma huruful jarri baka san ina ake aza su ba, baka san hukuncin badali ba, to wannan kaga barna ce. Mu koma shafi na 10. Mu koma shafi na 10. Shafi na 10 shi ma ci gaba ne da abin da ya yi ma unwani a shafi na 9 da yake cewa shukurun wa taqdirun. Shi kuma yana godiya ne akan wasu waɗanda suka ba shi gudunmawa wajen rubuta wannan littafin. To sai wani abin da ya tona makansa asiri, wanda wannan abin da ya babban abin kunya ne, kuma shi ke nuna maka cewa dole littafin a samu kuskure. Ashe matarsa ya kira da 'ya'yansa sai suka haɗu suka rubuta littafin. Da Allah wannan ba abin kunya ba ne? Bari mu karanta kar ya ce an masa ƙarya. Shafi na 10, Abubakar Maɗata yake cewa wala ya sa'uni an antahiya min hadhihi kalimati, ba zai yalwace ni ba a ce na ƙarƙare kawo waɗannan kalmomi na godiya duna zikiri ma qamat bihi zaujati, ba tare da na ambaci abin da matata ta tsayu da shi ba. Matarsa fa, me matar tasa? Sai ya ce Aishatu. Aishatu. Me ƙoƙarin da ta yi? Sai ya ce faqad bazalatil kathira min ajali ikmali hadha bahas. Yace tabbas Aisha jaujati, ya ce ta bayar da gudunmawa mai yawa, ba ya kaɗan ba. Yace ba don komai ba saboda ta ga cewa littafin nan ya kammala. Sai ya ce fa'aƙarra Allahu ainaha, Allah ya faranta idananta, wa ambataha nabatan hasana. Duk addu'a ce. To da ya gama da matar shi sai ya dawo kan ‘ya'yansa. Wala ada'ul qalama, ya ce kai ba zan aje alƙalami na ba hatta ubdiya, sai na bayyana jazila shukuri, godiya ta mai yawa li auladi, ga ‘ya'yana, ga ‘ya'yana. Sai ce min ha khususan. Wannan min ha shi ma hashu ne, ba ta da wani amfani, kawai jahilci ne. Khususan sai ce keɓance daga cikin 'ya'yan nan tawa, sai ce alkabira, babba daga cikin 'ya'yan nawa, minhum daga cikin 'ya'yan nasa, me sunanta? Sai ya ce Hasana. To Hasana diyar Abubakar Maɗatai, wace gudunmawa ki ba babanki akan awasin? Sai ya ce faqadi bazalat juhudaha, ita ma ta zuba ƙoƙarinta. Sai ya ce ma'a sigariha, tare da ƙananan shekarunta. Wai ka ƙananan yara ya tattara. A taimaka mai ya zage izala. To ko kana so a karaba kalla. Fi maktabati alkhasa, gudunmawar da ta yi, ta ba da gudunmawa a cikin labirari na. Daga ciki min tanzimi as-safahat, ita ta tsatsara shafi-shafi na littafin, ita wannan yarinya fa. Wata riƙimi safahat, hatta lambobi, kuna jin muna cewa lamba kaza, shafi na kaza, to Hasana ta yi.
Hasana ta yi. Wa gairihi, ba ma wannan kawai ta yi ba, akwai abubuwa da yawa da ta yi akan gudanar da aikin littafin. Sai ya ce wa haka za uktuha, haka ina bayar da godiya akan ƴan uwarta, ita ma ta bayar da gudunmawa. Asma'u. Asama'u, to ku riƙe mana Asama'u. Daga nan wa Ahmad biyu, wa Abdurrahman Suyuti, da kuma ɗana Abdurrahman Suyuti. To bar ku ji inda jahilcin yake. Sai ya ce faqad sahama fi munawalatil kutubi. To madadin ya ce faqad sahamu, saboda mutum uku ne, jam'i ne.
Jam'i ne kuma Da namiji sai jam'i.
Eh? Da Allah mutum ɗaya ambata? To sahama ya ba da gudunmawa. Ka ce akwai matarka, Aisha.
Kasawa wala.
Kakkasawa wal adab. Kace akwai Hasana, ko ba haka ba? Kace akwai Asama'u, kace akwai Abdurrahman Suyuti. Mutum nawa? Akwai Ahmad. Koma zuwa gare su. Shi ma wannan yana nan cikin Al'ajin Rumiya. Tana karantar da kai bambanci tsakanin abdama'ir na mufradi da na tasniya da na jam'i. To har da shi Madatai bai sani ba, jahili ne kinni. In ya ji ya yi hankuri, shine kawai abin da za mu faɗa masa, shine kawai. Ko bari ya nuna, bari mu ƙara ba gaba don ya nuna maka jahili ne. Sai ya ce fa as'alullah ta'ala an yanfa'a bihimul islam. Kaga ne sai kawo zamiri can, bai sani ba ne. Wai yana roƙon Allah, Allah ya amfanar da musulunci da su. Amma can kuma sai ya ce faqad sahama madadin faqad sahamu. Yanzu don Allah,
Saboda wancan larabcinsa ne.
Wancan larabcinsa ne.
Ƙarshen kuma larabci.
Wannan na ƙarshen shi kuma addu'a ce da malamai ke yi a cikin littattafai, sai ya ɗauko. To shi yasa bai kuskure ba, shi yasa bai ce fa as'alullah ta'ala an yanfa'a bihi ba. Inda larabcin kansa zai yi da ta'abiri nashi, to ba zai iya kawo wannan ba. To tsakaninku da Allah, me abin mamaki da an samu kuskure a littafin? Kaje ya tara ‘ya'yansa ƙanana, shi da kansa ya faɗa yara ne, da matarsa, suka har haɗa mai da lamba da safa da tarƙimi, kila har da wani larabcin ma nasu ne, tunda ya ce da wata gudunmawar da yawa. Yanzu wannan akwai alamun tsoron Allah tare da shi? Eh, tsakani da Allah na babu tsoron Allah, babu alamun tsoron Allah tare da shi. To saboda haka ya tona wa kansa asiri, ya faɗi dawa dawa suka bashi gudunmawa a wajen kammala littafin, shine matarsa da kuma yaransa ƙanana. Allah ya taimaka. To mu ƙara ba gaba, mu koma shafi na 37, shafi na 37, shafi na 37. Za mu gani a faƙara ta biyu, an gane ko? Inda ya ce wa qad naqaltu min mufti shafi'iyya awwalan wa mufti Hanabila. Kun ga wurin ko? To a cikin wannan, saboda a gurguje a ba mu da ainihin lokaci, amma yana magana ne kan Shekul Islam Abdulwahab, Muhammad ibn Abdulwahab. Yana magana ne cewa wai bai da aiki sai kafirta musulmi, haka malaman zamaninsa sun rubuta sun faffaɗa. To bayan ya gama da wannan, sai zo yana wani larabci Hausa-Hausa a ciki, yana cewa bayan ya faɗa wa kana saffakan lidima'il abriyai, wannan duka ƙarerayi ne, wasu suka faɗa, shi kuma ya kwafo cewa ai Muhammad bin Abdulwahab yana zubar da jina ne, yana kashe mutane. Wasu ne makiya suka rubuta, mun faffaɗi littattafan a karatun da ya gabata. To a can shi ma ya kwafo. To sai ce wa yaz'umu annahu huwal muslimu, Al-mukhlis wal kullu ghayruhu mushrikuna. Dan Allah, wannan larabci ne? Eh, ku duba fa, wa yaz'umu kuma ya ce annahu huwal muslimu. Ya kawo damirul gaiba guda biyu a lokaci ɗaya akan mutum ɗaya ba tare da wata fasila ba. A ƙa'ida ta balaga wannan yana iya halatta in akwai dalili. Za ka iya samun wannan a cikin Alƙur'ani, amma sai an samu dalili. Shine a lokacin da ya zan wannan abun kana son ka taƙaita shi akan wani wanda bai yiwuwa wani ya ɗau wannan abun sai shi. To nan ana buƙatar ka kawo damiru faslin saboda taukidi. Allah yana cewa wa annahu huwa adhaka wa abaka. Kun ga mata ne zakara wal unsa. To can ta gaba wa annahu
Ahalaka
kamin ita wa annahu huwa agana wa aqana wa annahu huwa rabbu shi'ra, sannan wa annahu ahalaka adan al'ula. Kun ga ayoyi guda huɗu Allah ya maimaita damiru fasli. Wa annahu huwa, ta farko haka wa abaka, sannan ta biyu wa annahu huwa amata wa ahaya. To wannan malamai suka ce na balaga dalilin da yasa Allah ya maimaita damiru fasli saboda su kafirai mushrikai a wannan lokaci wasu kuma wasu suna itikadin cewa akwai wasu waɗanda za su iya sa ka cikin musibar da za ta sa ka kuka ko wani bala'i ko wani tsanani. Haka wasu za su iya rayarwa, za su iya rayawa, kamar yadda Annabi Ibrahim wancan ya gaya masa ana uhuyi wa umit. To shi yasa Allah ya maimaita damiru faslin saboda a nuna wannan sifa ta takaita ne ga Allah kaɗai. Shi kaɗai ke iya sa ka kuka, shi kaɗai ke iya sa ka dariya, shi kaɗai ke iya kashewa, shi kaɗai ke iya rayawa. Amma da aka zo wajen halitta ba su da saɓani kan wannan, sun yadda da Allah ke halitta, to babu buƙatar a maimaita damiru fasli. Shi yasa Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn, saboda ɓangaren halitta mushrikan Laraba ba su da saɓani. Ina fatar an gane. To haka sauran ayoyin su ma saboda lokaci haka za su yi tafiya. To inda wannan bai karanta Uqudul Juman ba, shi yasa ya faɗa wannan jahilci ta balaga, shi yasa ya samu kansa a cikin wannan jahilcin. To nan kuma yana son ya yi magana ne kan Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, sai ya ce wa yaz'umu annahu huwal muslimu. Da Allah, Muhammad bin Abdul Wahab a shi kadai ne yake kiran kansa musulmi? Masu kiran kansa musulmi da yawa, ba shi kadai ba ne, an gane? Sannan bai taɓa da'awar cewa shi shi kadai ne musulmi ba, bai taɓa rubuta haka ba, bai wannan ikirari. Saboda haka maimaita huwa ɗin da ya yi shi ake kira a wurin balaga alhashu, zikiru ma la fa'ida fihi, ka ambaci wani abu wanda babu amfani a cikin ambatarsa a cikin larabci ko cikin zancenka, wannan shi ake kira da alhashu. Kawai kamata ya ce wa yaz'umu annahu muslimu, wannan kalas ya wadatar. Ina fatar an gane. Al-mukhlis. To kuma jahilci da ya na biyu sai ce wal kullu ghayruhu mushrikuna. Wallahi wannan ba larabci ba ne. Wal kullu yasa alif da lam, kuma ya ce gairuhu, kuma sai ce mushrikuna, sai kawo wal jama'a madadin wa kullu ghairihi mushrik. Wanda shi ne larabci sahihi. Ko da Hausa zaka ji ana cewa yana da awan shi, wato menene, duk wanda ba shi ba mushriki ne. Ba a cewa duk wanda ba shi ba mushrikai ne, ba a faɗan wannan. To wannan kalmomin ne na larabci, amma abin da ke cikin zuciyarsa Hausa ne. Abin da larabcin da ake cewa kalmomin Arabiya ce, amma kuma a ta'abiru ba larabci ba ne. Ta'abirun ne Hausawi.
Ta'abiri ne na Hausa kawai, laisa arabiyan, ba larabci ba ne. Saboda haka abin da yake daidai wa kullu ghairihi, saboda damirin gairihi ba gairuhum an ka ce ba, wa kullu ghairihi ba gairihim ba, to sai ce mushrik. Wannan shine fasaha. Kun ga wannan rashin balaga ce. A cikin Uqudul Juman a farko farko ma Jalaluddin Suyuti ya yi magana akan duk waɗannan abubuwa, inda ake kawo damiru faslin da inda ba a buƙatar a kawo shi, da inda ake kawo damiru sha'an da inda ba a buƙatar a kawo shi, da inda ake kawo damirul gaiba da inda ba a buƙatar a kawo shi, duka an yi bayani. Amma saboda bai je makaranta ya zauna ya karatu ba, to shi yasa ya fada cikin wannan kuskure. To a gurguje bari mu je shafi na gaba, mu koma shafi na 38. Shafi na 38, an gan shi? Eh, yawwa, a can ƙasa gaba ɗai, kamin ƙasa gaba ɗaya kai, eh, inda yake cewa wa tafarraqa ibn Abdul Wahhabi, an gan shi? Hatta qassama shirka wal kufra aqsaman idda min indihi. To bayan ya gama wannan magana sai ya ce qultu zalika li'annahu laysa lahu hammun illa takfir. To haka zaka yi ta jarraka ka, ku duba fa, qultu zalika, wannan zalika ba ta da amfani, ba inda zaka mayar da ita a cikin zancensa a baya. Ismul ishara ne, akan kawo ismul ishara ne idan ismul zahir ya gabata, to kuma bai gabata ba. Idan ka zo fassara sai dai kawai tilka huncaninka, me ake ambata ba a san shi ba, ba a san shi ba, kawai ba ya da jari na kalmomi. To shi yasa sai ana haɗe-haɗe a kawo abin da ya dace da abin da bai dace ba sai a sa. Madadin kawai qultu li'annahu laysa lahu hammun illa takfir, wannan shi ne larabci sahihi. Wannan zalika ba ta da wani amfani. Kun ga abin da ya shafi asma'ul ishara, shi ma karatu ne na yara, akwai inda ake kawo shi, bai san inda ake aza su ba, ko suna ya gabata ko bai gabata ba. Kuma wannan yana da yawa a littafin, qultu zalika, qultu binna zalika, qultu zalika, qultu tilka, yana yawan maimaita wannan. Kuma in ka koma baya sai kai ta tunanin a wane suna zaka mai da ismul ishara din, sai ka rasa, babu shi. Wannan kuskure na farko kenan a wannan shafi. To mu je shafi na 49, ana gani da kyau, shafi na 49, inda yake magana kan izala da ƙarerayi, inda yake cewa fakanasmuhum al'awwal jama'atul izala, wasu ya izala sunansu na farko jama'ar izala, kama huwa ma'rufun, sun mantasabu ila bin Abdul Wahhab, wai sai mun ka jingina kanmu zuwa ga Muhammad bin Abdul Wahhab. Haka wannan ƙarya yi muna, ba inda mun ka jingina kanmu zuwa ga su ne ke faɗa da magabatansa suna ce mana alwahabiyya, amma mu ba ma faɗa. So wannan ƙarya ce, magabatansa suke rubutawa suna faɗa, amma mu ba ma faɗa. Wannan ƙarya ce. To can gaba kaɗan saboda lokaci, inda ya ce falamma an sau annan nasa arafuhum gayyaru hazal lisma, duk da ya sa isma kuskure ne, jahilci ne. Wai yana son ya ce lokacin da su ‘yan izala suka manta, wai sai suka canza sunansu na farko, sai suka sama kansu wani suna ila salafiya, sai sun ce wai su ‘yan salafiya ne. To ku duba fa, madadin falamma nasu, bai san bambanci tsakanin nasiya da ansa ba. Nasiya ya manta shi karan kansa, ansa kuma gairahu ya mantar da waninsa. To yana son ya ce sun manta, sai ce sun mantar da wasu. Falamma ansau, lokacin da suka mantar, annan nasa, bisa yadda ya rubuta, lallai mutane arafuhum sun gane su, gayyaru hazal lisma, wai sai sun ka canza wannan suna daga izala sai suka koma as-salafiyya, wahabiyya kai. Kun gani? Wannan shi ma karatu ne farko-farko a sarfufa.
Walamma nasu ma zukiru bi. Ka gani? Sannan wacce aya kuma menene? Falamma an menene? Ansanihi shaytanu. Ko? Fama ansanihi illa shaytanu an azkura. Kaga akwai bambanci. Idan an mantar da kai ne sai ka ce ansa, ko kuma kana son ka ce an mantar da shi, ko ya mantar da wani, to sai ka ce ansa, sai ka ƙara hamza, sai ya ta'adiya da hamza, tunda sulasi ne nasiya min babi fa'ila yaf'alu, nasiya yansa. Nan kuma su suka manta, su yan izalan da kansu, kamar yadda waccan aya su suka manta, to sai ce wai sai suka mantar.
Falamma nasu ma zukiru.
Walamma nasu ma zukiru bi.
Kaga aka manta.
Kun gane, shi ma wannan jahilci ne, bai karanta Lamiyatul Af'ali ba ta Ibnu Malik, shi yasa ya fada a wannan babi. Da ya karanta zai gano af'al masu ta'adiya da hamza da waɗanda ba sa ta'adiya da kuma bambanci da ma'anoninsu. Ina fatar an gane. Wani abu na gaba kenan. Sai abu na gaba a gurguje, mu koma shafi na 55. Shafi na 55, afwan, shafi na 50 daidai. Shafi na 50 daidai. Ga abin da yake cewa, famin ƙaulihi haza, daga cikin wannan maganar tasa ne, a khazal izaliyuna.
Wato akwai dariya ba.
A khazal izaliyuna, sai 'yan izala suka riki fi biladina, kuma sai ce haza. Fi biladina jam'u baladin, madadin ya ce hazihi.
Wato ba da gaskiya yau da su dama akwai wanda ke ba.
Wannan karatu yan firamare ne fa. In ka je cikin Al'ajin Rumiya za ka ga wato jam'i a yi mai ishara da hazihi. Idan jam'u takasir ne, jam'u takasir, to bilad jam'u baladin, bilad jam'u taksir ne. Saboda haka ismul ishara ɗinsa hazihi za a ci, amma sai ya ce haza saboda jahili ne, wallahi bai karatu ba. Shine adalcin da za ka yi masa. Kawai ya koma makaranta. Ai shi yasa ya ce to yanzu a jira wani littafin, saboda ya san wancan yaro su. Za ka gane wannan kwaba.
Laifin Asama'u ne.
To.
Laifin Asama'u ne.
Mala ya ce laifin Asama'u shi. A Aisha dai ko. A akwai Asama'u? Ni na fi ganin laifin matarsa. Kuma wannan za mu sake maimaita iri ne don ku gano cewa jahilci ne. Ku riƙe mana fi biladina haza. To mu koma shafi na gaba. Shafi na 52. Gashi nan inda ya sa asimatun, sai ce laqad zakarna min qablu annal wahabiyyata daidanuha, sai ce takfirul ummati wa ramyuha bishirki min duni adna mukhalafatin wa illa fa jumhurul muslim. Kai da ji wannan larabci ka san larabcin kasuwa ne.
Wa illa fa jamhurul muslimin.
Sai ce ala jawazin nushrati wata awizi, ku ji da kyau, wata awizi wata ma'imi, kuma sai ce al-islami.
Inna lillahi.
To wannan jahilci biyu yayi. Abin da yake son ya ce wata awizi wata ma'imil islamiyya, saboda jam'i ne. To kaga dole su fassa ita ma a sa mata ta'u, saboda jam'u taksir ne. Wannan shine ka'idarsa. To amma sai ya ce wattama'imil islami, al-islami ko mufradi ne, at-tama'im jam'u tamima.
Jam'u.
Kaga wannan Hausa ce.
Hausa ce.
Sannan jahilci na biyu na shari'a da yayi, a musulunci babu at-tama'imul islamiyya.
Musulunci bai karantar da wai ga wasu layun sunan su wai layun koyarwar musulunci ba, ko akwai? To kun ga ya jahilci shari'a, ya jahilci mi? Ya jahilci lugha. To yanzu billahi alaikum, wannan in baka kira shi jahili ba, me sunansa? Eh, ba zagi ba ne, ya haƙuri. Matansa ne suka ja masa, in ji malam. Saboda haka to yanzu da sai dai a tarkato waɗancan malaman faratisa ko? Amma dai yanzu kan Aisha ta zube. Amma matan maɗatai. Asama'u ma haka, Hassana ma haka, Ahmad ma haka, Abdurrahman, amma duk na maɗatai. To Allah ya sa mu dace. To ga mala yana ce min lokaci, amma mun yi kusan ƙarasa. Mu koma shafi na 87. Shafi na 87. Ban son in ambaci wani kuskure wanda sai ka yi zurfin karatu zaka gano shi, shi yasa kuka ga muna ɗan abun nan. To mu koma shafi na 87. Shafi na 87. Ina can da ya ce fi biladina haza, to a wannan shafin ma ya sake tafka wannan jahilcin, ya sake. Ga abin da yake cewa, duk da wani larabci ne shi ma ya gwabza a nan, sai a hankali. Ya ce wa aqaltu fi hadha al-mawdu'i li'annahu mawdu'un muhimmun jiddan, khususan fi biladina haza. Kaga ba so ɗaya faru ba. Wannan alama ce ta mi? Jahilci. To sai ka ce kuskure alƙalami ne? Jahili ne, bai sani ba, bai san in jam'u takasiri aka same shi ba, to idan za a kawo masa ismul ishara hazihi ake ɗaukowa. Jam'ul muzakkar salim a kawo haula. Wannan shine ka'ida, yana nan cikin al'ajin rumiya. Gaba ɗaya karatun mu ba mu ta cikin al'ajin rumiya da lamiyatul af'al ba, ba mu ma shiga al-khulasa ba, alfiyatu bin Malik. Dan wala Allah a ce kila karatunsa yanzu ne ya fara ko zai fara, bai abin nan ba. Tayi sai ku dan sama masa uzuri ko wasu sama masa uzuri. To cikin ƙanana ake ɗaukowa. To mu koma shafi na 162. Shafi na 162. Shafi na 162. An gan shi? An ga shafin ko? 162 cikin al'awasim ya kawo wasu sadarat. To a ƙarshe jimla kawai ta ƙarshe ta nuna wannan tantirin jahili ne. Da ya zo yana tattaunawa ce kan kisar da aka tattauna, kisatul utubi. Kun tuna ta a cikin Ramadan, wadda limamin Abuja Makari ya yi ƙarya ga Shekul Islam Ibn Taimiyya, kuma ya ce an yi ijima'i, akwai riwayoyi da yawa ko wanda Malam Alƙasim rahimu hafizahullah Hotoro ya maida masa martani, ya tona masa asiri, ya ƙara fitowa, mu ma muka yi masa raddi. Sai ya sake turo wani ɗalibi daga Misir, ana ce mai Al'azahari, ɗan Zariya ne, shi ma ya zo ya ƙara jahilci, ya ce ai ƙissar tana da riwayoyi guda shida a littafin da ya rubuta Alƙaulul Mumbi, sai ya ce tana da hanyoyi guda bakwai. Shi ma muka yi masa zama uku, muka nuna jahilcinsa, muka ƙaryata shi, muka yi bayani. Duk karatukan suna da. To bayan ya gama kawo maraji'u da malamai suke ambata wannan kisan, wanda duk mun yi bayani, sai ya ce da malaman da suka rubuta, sai ya ce wa gairuhum alkathiru. Dan Allah ka ji wannan larabci, wa gairuhum alkathiru. Wallahi wannan ba larabci ba ne, waye da wasunsu mai yawa. Wannan ko da Hausa ka faɗa yana da ma'ana? Eh, sai dai ka ce ni da wasunsu masu yawa. To kamata iya ce wa gairuhum kasiruna, kasiruna.
Saboda wa gairuhum, waɗannan wawul istinaf, gairuhum mudafun wa mudafun ilayhi mubtada ne. To labarin sa shi ma jam'i ya kamata ya zama. An gane? Jam'i ne tunda an kawo hum, sai ce kasiruna. To mu dan ja baya kaɗan dan a nuna maka wannan shi ma jahilci ya haifar da shi. A farko farkon littafin ya rubuta irin wannan larabcin. Eh, shi yasa na ce ku riƙe mana ita. Eh, ku riƙe mana ita. Yawwa, shafi na 9 inda ya ce shukurun wata ƙadirun, can da ya ce wala ya futu ni an ashkura asdiqai. To bayan ya gama ambatonsu, ya gode ma wane, ya gode ma abokinsa wane, ya gode ma wane, sai ya ce wa ghairuhum alkafir, kamar yadda ya faɗa a shafi na 162. Wannan alama ce ta mi? So ba kuskure ba ne. Eh, yawwa, da ya je can shafi na 162 sai bi sai gyara. Wallahi akwai kusakure sun fi 100 manya, mun kawo da kai a kansu saboda abin da za mu faɗa kar wani ya ce ai yana da uzuri. Shi yasa muka taƙaita akan ƙanana. Kun ga hatta hukuncin mubtada da labari bai sani ba. Wannan yana daga cikin almabadi a ilimin nahwu, akrama kallah. Gashi na an-nahwu al-wadih, aji na farko ko? To ba ce ibtida'iyya suna nan. To Allah ya sawwaka. To bari mu je ga na ƙarshe sai mu tsaya a kansa. Mu yi tilka asharatun kamila. Eh, duk da a shafi na 309. Eh, wannan kuma wajibi ne a yi tambihi saboda wai mai wannan kwabar wai shi ne zai wa a Shekul Albani gyara a larabci. To shi yasa ya zama wajibi mu ambace shi, saboda haka dole ne mu ambace shi. Eh, shafi na 309, 309, a taya mu duba jama'a, 309. Eh, 300, yawwa, 308, afwan, shafi na 308, gashi can ƙasa. Mala ya ce wannan a Shekul Albani rahimahullahu ta'ala yana tattauna wata matsala, yana yin raddi ga Ashaiku Abu Zahara, wannan ɗan Masar ɗin nan, ya masa raddi akan matsalar iyayen annabi, wadda ba tattauna ta zamu yi ba. To anan sai a Shekul Albani sai yake cewa faqala al-Albani fil hadith al-awwal wa alam anna hadha al-hadith ma'a sihhati isnadihi wa kathrati shawahidihi wa talaqqi al-ulama'i an-nuqad bil qabul lahu. Yana kawo abinda Shekul Albani ya faɗa ne a cikin littafinsa Sahihu Siratin Nabawiyya, a ciki da yake taliki yayi wannan magana. To sai a Shekul Albani ya ce fa inna shaykha Abu Zahara, shi wannan malami da ake kira Abu Zahara, to kamin ma yayi magana ya kawo magana a Shekul Albani sai ya sauri ya ce qultu qultu, sai ya ce haka zabi hurufi, yadda na faɗa haka ya rubuta da haruffansa, ban canza masa ba, amma wasawabu an ya kula Aba Zahara. Aba Zahara, kun san abin da ya ruɗe shi? Fa inna, kun ga inna tana buƙatar suna da labari, sunanta ane masa nasba, ko ba haka ba, labarin ta masa rafa'a. To anan sai aka kawo sunanta shine ash-shaykha, kun ga mansubi ne. To Abu Zahara badal ne na, to kun ga kamata yi shi ma ya zamo da mi, da nasaba, saboda shi badali yana ɗaukar hukuncin sunan da ya gabace shi.
To abin da ya ɗauke shi kenan. Alhali akwai wani ilimi, to nan sai mun ɗan tsallaka alfiya. Eh, sai an ɗan tsallaka, an ɗan ƙara ba gaba. Ilimin shi ne wannan, yana da yaƙini bai kai can ba. Alkhulasa, akwai wani babi da aka rubuta mai suna alhikaya. Ibn Malik ya yi magana kan abin da ake kira alhikaya. Akwai hikayatu jumlatin, akwai hikayatu mufradin. Abin da ake kira hikaya, idan ka ɗauki littafin ko da Manhajus Salik ne ila Alfiyyat ibn Malik, wanda aka fi sani da al-Ushmuni, abin da ya sana ambace shi ana yin sa a zaure. Idan aka yi Ibn Aqil, to shine sharhi na biyu da za a sa tare da hashiya as-Sabban. To in ka ɗauka suka zo sun yi bayani akan abin da ake kira hikaya, cewa ita hikaya an taji bil qawli ala siratihil ula, shine yadda ake faɗin magana to ka faɗe ta ba tare da kula da ka'idar li'irabi ba. Wannan a Qur'ani ma akwai shi a zancen 'yan aljanna, wa qalu alhamdu lillahi allazi azhaba anna. Ka gani? Qalu ko qala, wa qalu alhamdulillahi. To kun ga a nan da aka ce wa qalu sun faɗa, ana jiran me? Maf'ulun bihi, tunda an samu fi'ilun wa fa'il da wawul jama'a nan shine fa'il. Sai aka kawo jumla, aka ce ga abin da suka faɗa alhamdulillah, sai aka yi mata ne aka kawo ta saboda abin da suka faɗa shine aka faɗa. To wannan ana kiransa da alhikaya, hikayatul jumla, hikayatul jumla ake kiransa. An gane? To shine ana Albani yayi. Shi Abu Zahara haka ya shahara ana faɗinsa, ba Aba Zahara ake cewa ba. To shi yasa da ya zo sai ce fa inna shaykha, sai ce Abu Zahara. Kun ga shi bisa ka'ida yake ta ilimi, amma shi saboda jahili ne
Karamin sani kukumi yayi.
Sai ya kuskuratar da Shekul Albani saboda ƙaramin sani ukumi, saboda bai je alfiya ba, al'ajin rumiya ma bai karanta, ballanta da ya je alkhulasa. Saboda haka larabci a Shekul Albani daidai ne. A Shekul Albani manyan kama sun taɓa shi a ɓangaren arbiya, kuma sun jinjina, kuma sun tabbatar da cewa ya kai. Kuma ka karanta littattafansa, duk wanda a ɗalibin luga in yana karanta littattafan a Shekul Albani ya san malami ne. A farko farkon karatunsa ma yana takassusi ne akan harkar adabi da alƙisas na larabci kamin ya shiga cikin ilimin hadisi. Sai da ya gogu a larabci, kuma shi zaka zo da wannan larabci naka na Aisha da Asma'u. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, ‘yan uwa, alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa. Wato, kun ga malam, idan na bar malam ya dinga zuba a ga wannan bayani da aka zubo nan fa, ‘yan uwa, malam ya taɓa ɓangaren luga ne kawai. Ɓangaren luga ne kawai, bai ma shiga ɓangaren nahawu sosai ba. Kuma a ɓangaren luga ɗin ya ɗauko abubuwan farko-farko, bai shiga cikin abubuwan da suka nutsa ba, in banda wannan na 10 ɗin nan na ƙarshe. Shi ma abin da ya sa shi malamin wani abu ya yi, abin da ya yi shi ne, wato yana so ya yi naƙadi ne ga Nasiruddin Albani. To sai ya faɗa, bai san shi ƙaramin sani ne da shi ba, sai ya faɗa cikin kuskuren da ramin da bai iya fitowa daga ramin ba. Wato sai ya ɗauka wannan abin kamar ya yi wata gwaninta ne, nan kuma faɗawa ya yi. To wannan shi ne abubuwan, amma akwai maganganu da yawa wanda malam inda an bar shi wallahi lokaci ba zai ban mu ba. Kamar yadda na gaya mana a farko, wannan malamin ya rubuta littafin nan, abin da ya sa kuka ga muka takaita a ɓangaren luga ɗin, To wallahi barnar da yayi a wajen aƙida ta fi yawa. Barnar da yayi a wajen ɗauko nassi ma, wajen ɗauko nassi ka sanya shi, ko kuma wajen ihala, barna tekun da yayi tana da yawa. Idan muka koma wajen manhajul bahsul ilmi, za ku ga barnar tana da yawa. To amma mun takaita a nan abin da ya sa, saboda galibinsu idan aka zo magana ta luga ko kuma a zo magana addini, sai su koma su fake suna gyaran luga. Haka suke yi su 'yan bid'a. In dai aka zo ana maganar addini, ana cewa kayi shirka waje kaza, nan wajen kayi kaza, sai ga suna cewa harafi kaza ba a sa shi kaza ba, luga an taɓa ta, sai ga suna gyaran luga. Wanda wallahi malam, a cikin karatun da Malam Bashir ya yi, inda na bar shi da yanzu zai sa muku Shehu Ibrahim, ba shi suke ji da shi ba, Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi akwai karatun da Malam Bashir ya yi, sai da ya dinga zakulo gyara na luga, gyara na larabci da ya dinga cinsa gyara, kuma muryarsa ce sosai. In aka danna muryar sai a ce to malam yayi kuskure a nan, in aka danna murya a ce malam yayi tabare a nan, nan yayi kaza, haka aka dinga cinsa gyara. To wannan shine abubuwan. In aka koma luga wallahi zero ne. To ballantana ɓangaren aƙida kuma dama ba maidanin su ba ne, ba wajen su ba ne, ba su san aƙida ba, ba su san abubuwa na addini ba. Allah ya sa mu dace. Ina ganin a gurguje zan mika mu wajen Ashek Asha'ir Almahir Abu Abdurrahman, wanda wato sai dai za ku ji shi tukunna, ba sai na koɗa shi ba tukunna, za ku ji shi in aka shiga. Malam, bismillah.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ta nan ne za mu gane ya ne. Ba haka ba sai dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اشرح صدورنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا لك يا أكرم الأكرمين ورب العالمين. اللهم اجعل ما نقوله وما قلناه حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اهد قلوبنا وسدد على الحق ألسنتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin cikin haɗuwa da ‘yan uwa a wannan daren mai albarka, wannan masallacin mai albarka, wannan unguwar mai albarka, domin abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ce a cikin Alkur'ani: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu nasiha. Qulna liman ya rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihi. Babban abin da yake sa hakikatan ake zama ake magana, Allah ya sani ba wai magana ce ba ta tozartawa ko wulakantawa ko kuma musgunawa wasu, domin abin da muka yi imani da shi, Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya rubutu, Allah yake cewa satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Lalle lalle kamar yau muna da ranar da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya magana akan wani da ƙarya da ƙage, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tsayar da shi a gaban shi don ya kare abin da ya faɗa. Kuma duk mai hankali ko kuma duk wanda yake karatu, ko da ƙaramin karatu kake yi, musamman wanda yake karanta Alkur'ani, Ƙage da ƙarya da ƙazafi shine babban makami da wanda suke yaƙi da gaskiya suke ɗauka. Domin duk mai hankali ya san cewa ita gaskiya ita kaɗai take da dalili, ita kuma ƙarya sai dai kwashe-kwashe. Ƙarya bayan da za a yi a kawo ƙarya mai sunan ƙarya ko ɓata, kuma a nemo musu lafiyayyen dalili a kafar da su, ba zai yiwu. Dan haka duk wani maƙaryaci mai so ya kawo wata muguwa aƙida ko wani abu na dole sai da ƙarya, dole sai da haɗe-haɗe, dole sai da jone-jone. Dan haka kuma Ubangiji subhanahu ta'ala a kullum duk wata ƙarya zaka ga dalilin rusa ta iya binta. Yanzu abun mamaki, abun takaici, abun ɓacin rai, irin wannan littafin a ce wai wasu manyan malamai wai sun ce sun yarda kuma abun da aka faɗa gaskiya ne. Wallahi abun kunya ne wannan. A cikin larabci na mamaki na abun kunya zaka ga mutum ya zo yana magana akan aqida, aqida ta musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a hadisin ƙarshen zamani, sai yake magana akan wata sifa da annabi ya ce ar-ruwaybida. Sai sahabbai suka tambaya suka ce man huwa ar-ruwaybida? Yace ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amri al-am. Mutum wanda yake bai kai ya kawo bai zo dinga tunkaran manya-manyan matsaloli yana tattauna a kai. Ni yadda malam ya faɗa, an dan fara zaƙulo wani abun larabci. Wannan littafin duk wanda ya san larabci yake da adalci da insaf, wallahi motsi ba motsi ba da ka ɗan shafi ɗaya biyu sai ka dinga ɗauko larabci na mamaki. Ni gaskiya ba abun da na faɗa yan uwa, da na ɗan fara karanta littafin nan, da na karanta shi, abun da ma nake tsammani da Hausa ya rubuta littafin nan sai juya shi da larabci. Domin ta'bir da ake na larabci kawai kana karanta Hausa kake karanta. Na haka ni zan ɗan zaƙulo wasu al'amura ba tare da na yi ta'liqat ba, dan wani abu ma duk wanda ya ji ma ya san ma ba sai an yi ta'lili ba kai. A shafi na 3, farko farko wannan kuma duka nake ga ban wuce muqaddima ba, farko farko safahi daga na 1 zuwa na 8 zuwa na 10. Wata magana da yake faɗa a shafi na 3, yana magana akan bayan cewa wannan littafin bugun da aka yi duk ya ƙare a kasuwa, sai yake cewa wa dhalika ba'da an nafadat at-tab'atu al-ula wastamarra at-talabu laha. Kaga ka'ida a ce wastamarra at-talabu alaiha, duk wanda ya ce laha wani Hausa ce. Shafi na gaba, shafi na 6, yana magana akan abun da ya shafi kishi, sai yake cewa na'am, wa yaghiru ala al-madhhab al-maliki wa ghairihi. Yaghiru ala larabci wannan min al-ighara, kai farmaki kenan fa. A ka'ida sai dai ce wa yagharu ala al-madhhab al-maliki, dan asalin su ba ɗaya ba ne. Duk da asalin kalmar da mun aghara shine aghara yughiru, wannan kuma ghara yagharu a larabci ke. Dan haka nan gurin magana ake ta kishi, shi kaga da yake da Hausa kusan yake magana, a ta'birin gaba ɗaya magana yake kamar ya kai farmaki. Fa duk wanda yake jin larabci, duk wanda ya fahimci wannan ya san wanda ya karanta yayi wannan rubutun yana da jahilci sosai akan harkar larabci. Shafi na gaba, shafi na 7, muna gurguje ne dan lokaci. Yake cewa na'am, nas'alullaha ta'ala an yu'inahu. Shi wannan wanda ya rubutu nan wai kane shi ne ya rubutu, yake ta'rif akan shi wanda ya wallafa littafi mai suna Muhammad al-Thalith ibn Muhammad al-Thani, kane shi kenan. Yake cewa nas'alullaha ta'ala an yu'inahu wa yahfazahu wa yahmihi wa yutila umrahu fi nashri wa gharsi mahabbati al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam wa yashfi al-walida amma yu'anihi. Kaga ka'ida ya ce wa yashfi al-walida mimma yu'anihi, amma yadda muka faɗa Hausa ce yake yi amma kuma da Larabci. Shafi na gaba, shafi na 8, na shafi na 9, yana magana akan shukrun wa takdir, godiya da yake gabatarwa ga wa'inda suka mishi takririn wannan littafin. Daga cikin su wani malam mai suna Malam Abdullah Uwais, sananne ne, sai yake cewa uqaddimu bi asdaqi ibarati shukri Wa taqdir. Uqaddimu a ka'ida ya ce wa ataqaddamu bi asdaqi ibarati shukri wa taqdir, amma da muka fada Hausa yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala shirya mu jami'an. Abu na ƙarshe wanda wannan hakikatan yana da yawa cikin littafin nan shine yawan amfani da yake da kana, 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 wa qad kana, wa qad kana. Wannan Hausa ce. Mu ne Hausa mun kasance muna cewa an kasance, an kasance. Wannan ibarar da kanta ya ɗauka mai da ta da Larabci. Yana magana akan shafi na 12. Na'am. Yake cewa wa ilman bi annani lastu minhum, yake magana akan cewa shi baya irin tawazu yake cewa shi baya cikin ɗaliban ilimi. Sai yake cewa wa ilman annani bi annani lastu minhum fi hadha az-zaman alladhi kunna na'ishu fihi, wai zamanin da muka kasance muna rayuwa a ciki. Kaga wannan Hausa ce, az-zaman alladhi kunna, wai mun da muna rayuwa a ciki. Wannan Hausa ce, tsantsa Hausa ce wannan. Allah subhanahu wa ta'ala shirya mu jami'an. Za mu koma akan wasu 'yan baituka da za mu dan karanta. Na'am. Qasida ta farko mai suna وضع العواصم وهو شر عواصم. صل من تحب وخالف العذال، فالعذل يفسد للأحبة حالا. صل فالمحبة عهدة وأمانة بين الأحبة ليس قيل وقالا. واعزم إذا ما رمت أمرا صالحا، ودع التردد إن قصدت نزالا. لا يدفع الأعداء إلا فارس يغشى الوغى ويقارع الأبطال. فاحمل سلاحك فالأعادي أجلبوا، صفوا الصفوف وقرعوا الأطبال. أهل الضلالة شر من وطئ الحصى، كم أفسدوا الأديان والأجيال. نسبوا إلى الإسلام كل ضلالة، وحشوا إليه الزور والأدغال. شركا وأورادا ضلالا بدعة، يتصيدون بمثلها الأوغال. ويحاربون الحق دون هوادة، ويؤملون بحربه الآمال. كم سودوا حربا عليه صحائفا، ورموا عليه أسهما ونبالا. منهم مداتي وهو أكذب كاتب، يجد الكلام ويدعيه مقالا. لا يخشى ربا أو يخاف قيامة، يضع الحديث يزور الأقوال. نصر الضلالة همه وسبيله، لا يدري بينة ولا إمهالا. وضع العواصم وهو شر عواصم، يكفيك في وضع الحديث مثالا. إفك وزور واختلاق حقائق، فإذا بحثت وجدته دجالا. في قلبه حقد على أهل الهدى، فغوى وأوغل في الردى إيغالا. أغراه من أغراه من علمائه، فغوى وأمل باطلا ومحالا. كم صاول الحق المنزل واهم ضال، فلاقى الموت والأهوالا. لا يفزعنك حملة من باطل، لن تلق إلا ضجة فلالا. عار العواصم لا يزال ملازما دهرا له، هو سبة إضلالا. عار على أبنائه، عار على طلابه، قصر الزمان وطالا. خاب المقرض والمقرض والذي كتب العواصم والذي قد مالا. بالإفك ينتصر الضلال لأهله، سيعود ذاك على الضلال وبالا. من حارب الدين الصحيح فإنه لسواه يغدو عبرة ونكالا. فاصبر مداتي قد أهجت إلى الوغى أسدا جياعا ذادة ورجالا، متشوقون إلى مقارعة العدا، والشوق يضني أهله إن طالا. فاحشد خفافيش الطريقة وارتقب، إن الهزابر غادروا الأغيالا. كوزا جنيد وناصر وسفيههم ذا الجنة المتهوكة المحتالة. قصيدة ta biyu, عنوان ta shine اركد مداتي فالمسير طويل.
اركض مداتي فالمسير طويل، والحمل فيما تدعيه ثقيل. درب الهداية لست قاطع سيره لو ظاهرتك وحوشها والغول. كم راية عقدت لحرب محمد زالت هناك وجيشها مفلول. كم من سلولي كذوب ماكر وكأنه الصديق حين يقول. متلون متقلب متذبذب وعلى الشريعة سيفه مسلول. رفع اللواء لحرب شرع محمد وسلاحه التزوير والتبديل. قوم على غير الهداية نهجهم فهوى يطاع ومذهب مجهول. في مذهب من كل شر قد حوى شرع ورب آخر ورسول. فإلههم في أرض فاس قبره ورسولهم في كولخ مغلول. قالوا بأن الكون شيء واحد لله في كل الوجود حلول. وصلاة فاتحهم لقارئ وردها من دونها القرآن والتنزيل. ولعابد الأصنام فضل موحد ولمشرك في شرعهم تبجيل. دستورهم سفر الجواهر مرجع فيهم ووحي صادق مقبول. سر الحقيقة بينهم متداول همسا وفيهم خفية منقول. والله فاضحهم وهاتك سترهم ولهدم ذلك وحده المسؤول. كم سل في وجه الشريعة سيفه باغ فخاب هناك وهو ذليل. يغزون جيشا يقتدي بمحمد ولواؤه من تحته جبريل. والله فوق العرش ينصر أهله ويمدهم من عونه ويديل. جبل الهدى عن رغم أنفك راسخ من دونه غلب الرقاب تجول. رغم المعاول والمطارق فوقه ما زال باق والعدو يشول. فإذا أبيت النصح دونك فاقترب يا ابن الموالد فالكلام فضول. Wannan kuma ita ce ta ƙarshe, wannan manzuma ce yanzu aka fara ta, insha Allah za a kammala ta, za ta yi abin da ya shafi naqd na wannan littafin gaba ɗaya. Matla'inta shine alhamdulillahi alkarim alhadi, alhamdulillahi alkarim alhadi ila tariq alhaq war rashadi, nahmaduhu jalla ala ma aula fa ni'ma ma aula wa ni'ma almaula, ala العرش بلا مراء برغم أهل الزيغ والأهواء، من كل غاو زائق منحرف عن شرعه لقوله محرف، كما به سبحانه يليق كما يقول الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم، من غير تمثيل ولا تشبيه ودون تعطيل ولا تمويه. أسماؤه صفاته تخصه في وحيه جاء بهذا نصه، لا يشبه الخلق تعالى أبدا، فكان أهلا وحده أن يعبد، بل إنه منفرد في الذات، بل إنه منفرد في الذات منفرد الأسماء والصفات. من على الأمة بالهداية من سنة صحيحة وآية، وفقا لفهم السلف الأخيار المهتدين السادة الأبرار، آل النبي والصحب والأتباع لهم على النهج بلا انقطاع. ثم صلاة الله مع سلامه على نبي جن من غمامه وآله وصحبه وتابع لهم بإحسان على تتابع. فلا تطع مبتدعا مضلا مضللا درب الهدى أضل، كابن مداتي ذلك الكذاب المفتري والمدعي السباب، المدعي لمالك والأشعري تبا له من جهمي مفتري، مقلبا لرأسه دواما كأنه يخترع الكلام، مراوغ مكابر مغرور مزور بل نهجه التزوير. ولن تجد مبتدعا رزينا كلا ولا كلامه رصينا، لكن تراه خالطا مخلطا مجانبا نهج الهدى مفرطا. والأشعري والإمام مالك وهو لكل منهما متارك في النهج والسلوك والعقيدة، متبعا مناهجا بعيدا، وليس إلا كاذبا محتالا مبتدعا مضللا دجالا، ابن مداتي قد أساء واعتدى، مكابرا يأبى الرشاد والهدى، أوحى له إبليس بالعواصم، فيه أتى بالإفك والقواصم، ليهدم السنة والتوحيد، متبعا شيطانه المريد، والله مخزيه ومخزي سعيه، ومسمع هوانه أو نعيه، عما قريب ليس بالبعيد، نصرا لدين الحق والتوحيد. لا يخلف الله تعالى وعده أن ينصر الحق مديلا جنده، ويهزم الباطل والأعداء لو ملأوا في الكثرة الأرجاء.
Masha Allah, yan uwa.
Za mu tsaya nan insha Allah azza wajal. Allah subhanahu wa ta'ala muke fata abinda muka faɗa Allah ya ba mu lada, kuma muna addu'a Allah ya shirya yan uwanmu. Babban abin da muke jan hankali akai, duk da an ga ana magana akan larabci, yadda Malam Bashir ya faɗa, ka'idar larabci, ai addinin musulunci da larabci ya zo. Duk mutumin da ya san ba shi da ido akan larabci kuma zai zo magana akan aqida, akan wasu mas'aloli manya-manya, wannan abun kunya ne. Magana ta ƙarshe, ƙarerai da wannan suke cikin littafin nan, kowa ya san cewa gaskiya ba ta buƙatar ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon Allah ba sa buƙata ka musu ƙarya don ka kare su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kafa dalilai na cewa shine Allah, kuma shi kaɗai na abun bauta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin gaskiya. Dan haka in kana so ka kare gaskiya, iya abun da yake na gaskiya shi zaka faɗa. Amma ƙarya da ƙage da ƙazafi, wannan ba zai goyi bayan kowa ba, kuma ba zai taimaka kowa ba. Muna musu nasiha, muna musu nasiha hakikatan, wannan littafin abun kunya ne. Wallahi duk wanda yake da hankali da insaf, yanda ya cika wannan littafin da ƙarerai da tattara maganganu daga nan daga nan, in dai kaga malam Madatai bai yi kuskure na larabci ba, ba larabcin shi bai gani ya kawai ɗauko, amma in zai rubutu sai ya kwaba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala shirya mu jami'an, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, salamu alaikum yan uwa. Kamar yadda kuka gani lokacin da muke karatu, akwai manya-manyan bakinmu suna zuwa, kuma a gefe na a baya na za ku ga manya-manyan malamai wanda ya kamata na gabatar da su don ku ji da suwa muke tare. Don gobe muna da lacca mai ƙarfi wacce za a ruguje wahadatul wujudu min juzuriha daga tushe. Sannan kuma lacca ta jibi kuma akan haƙiƙatul muhammadiyya insha Allah. Wato a gefe na akwai babban malaminmu, idan kuna neman profesa na Jawahirul Ma'ani, shine Al'ilmu Zinatul Fata, Malam Ahmad Maiduguri. Tun daga Maiduguri ya taho nan Kano don ya zo ya bada wannan gudunmawa ɗin. Yana gefe na gashi nan. Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata. Na san za ku san shi. Malam Ahmad wato Allah ya yi masa baiwa ta littattafai da yawa, ba ma Jawahirul Ma'ani ba, amma bil akhas muna keɓanta a Jawahirul Ma'ani ne saboda duk taron ɗariƙa wallahi sun san shi akan Jawahirul Ma'ani, kuma suna tsoronsa akai. Eh, sun san shi akan Jawahirul Ma'ani, kuma sun yadda ya iya, kuma suna jin tsoronsa akan Jawahirul Ma'ani. Don duk lokacin da ya shiga gidan wani a cikin social media idan suna gabatar da karatu, to galibinsu in ya shiga gidansu suna karatu, idan ya nemi ya sa musu kalma a baki abin da suka faɗa, sai su shiru, sai ga mutum ya zama kurma kawai. Da fa karatu yake yi, amma sai ga yana mm, mm. Wala abin zai baka mamaki. Mala Alkanawi shaida ne. Zai ga mutum ya zama kurma saboda idan ya tabbatar da abin da ya faɗa, idan dai ka tabbatar da abin da ya faɗa, abin da ka faɗa in ka tabbatar da shi, sai ce to akwai shi a Jawahirul Ma'ani. Sai ce buɗe saba ta kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza, sai karanto maka, sai kuma ka ruɗe. Wato akwai wani babban ɗan bid'a bana mantawa.
Ana ce masa Koza, za ku dinga jinsa. To wannan Koza ɗin akwai wani damka da Malam Ahmad ya yi masa. Wato abin da zai baka mamaki, zuwa ya yi yanewa Sheikh Bin Baz, ya masa sharri, wai ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wulakantacce. Haka ya yake wa Bin Baz sharri. Bayan Bin Baz da ya larabci cewa yi ya fassara ayan nan da Allah yake cewa alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin. Ma'in mahin a larabci tana ɗauka ruwa wanda yake da'if, mai rauni, amma sai juya ya fassara mahin ɗin nan wai ya ce wulakantacce. Har ɗora hannu yake yi aka mutane suna ta mamaki. Sai malam ya shiga, sai ya ce da Allah, wai bai ba zai faɗi wannan kalmar ya kafirta ne? Sai ya ce a ya fa ya kafirta. Ya ce ya kafirta eh. Sai ya ce to Shehu Tijjani ya faɗi wacce ta fita. Sai ya ce a ina? Sai ya ce to shi sai ya ce to ai shi ta kalmar mahin ta zo a cikin Alkur'ani, amma ita kalmar da Shehu Tijjani ya yi amfani da ita kazira, yau manzon Allah amfani da ita kazira, kazantacce, kuma babu inda ake amfani da ita. Ita wannan mahin tana ɗaukar fassarori, amma kazira ba ta ɗaukar wata fassara. Wallahi sai mutumin nan fatahayyara, sai ruɗe. Sai shi mai gabatar da abin shi ma ya ruɗe, ya ce Shehu Tijjani ya faɗi wannan. Da ƙarshe yadda aka san yan biyu faɗa yanzu suna ƙoƙarin su ga kuskuren ɗan uwansu, ba su abin da ballanta na shehunansu. Sai ce wai Shehu Tijjani a girmansa shi zai iya faɗan kalmar, amma shi ba zai iya ma maimaita ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine Malam Ahmad, ba zan cika ku da tsoro. Sannan kuma a gefe na akwai can, idan muka koma za mu ga wanda ya gabatar da lakca, sannan Malam Bashir Umar Argungun wanda ya gabatar mana lakca yanzu, wanda Malam Bashir ai kun ji shi ko? Kun ji shi ko? To wallahi kaɗan kuka ji, wallahi kaɗan kuka ji in dai Malam Bashir ne. To saboda haka a gurguje sai kuma Ibn Kafir. Ibn Kafir ya zo daga Zaria, gashi muna tare da shi. Shi ma babban malaminmu ne, wanda idan ka ji yadda yake hakaito littattafai na salaf yana kawo dalilai, wallahi za ka sha mamaki, da kuma yadda yake ƙoƙarin baya wa sunna kariya sosai. Sannan kuma akwai Malam Sheikh Ibrahim, ga shi nan a kusa da mu, dakta kenan. Sannan kuma akwai Muhammad Sani Zaria. Sannan kuma ga babban ango, wanda munasabar wannan abin da muka sa na wannan lakcocin sabida ɗaurin auren da za a yi na Sheikh Anna'isi, ga shi nan Murtaza Anna'isi, insha Allah gobe za mu je ɗaurin aurensa. Shi ma idan wajen waƙa ne, dan yanzu ina ganin ba za mu tashi ba sai ya ɗan taɓa mana wani abu insha Allah. Ga kuma Malam Anas Idris. To waɗannan, ga kuma likitan mahaukata ya koma baya ya ɓuya, kun gan shi ko? To ba sai an gaya tunda kun gan shi, Malam Alkanawi. Sannan sai wa sai na so mala, sannan kuma sai mala a ga Malam Abubakar akramakallahu, ya aka shige, ga Malam Abubakar akramakallahu. To Allah ya saka da alkhairi. To da dai sauran malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa musulmi, lokaci yana dab da ya cin mana, saboda na ga 9 ta kusa, kuma akwai abubuwa da ya kamata mu gabatar, to amma gaskiya za mu taƙaice su saboda lokaci. Yan uwa musulmi, babban abin da nake so mu ɗauki wani makami guda biyu, mu ɗauki wani makami guda biyu ga 'yan bidi'a. Wato duk yadda za ka yi ka gane 'yan bidi'a, ka gane wannan yana so ya ɓatar da ku da bidi'arsa, to shine akwai ka'idoji guda biyu. Ka'idan nan guda biyu da ita ake gane 'yan bidi'a. Malamai suka ce al-ahkamu shar'iyya taftaqiru fi thubutiha al-adillatu sahihati sariha. Wato idan ka ga ɗan bid'a, duk abin da wannan littafin ya kunsa, Wallahi za ku ga abubuwa ne guda biyu, kada ku ƙara ma na uku. Duk abin da yake kawowa a cikin littafin nan ɗayan biyun nan ne. Wato duk lokacin da ɗan bid'a yake so ya kare bid'arsa, to zai yi amfani da hadisi mai rauni ko kuma hadisi na kirkire, ya kirkiro hadisi ya kare bid'arsa da shi, maudu'i kenan, wanda aka kirkiri ƙarya aka jingina wa manzon Allah, wanda ake cewa wal kadhibul mukhtaliqul masnu'u ala nabiyyi fa zalikal mawdu'u. To wannan shine babban abin da ɗan bid'a yake riƙa. Shi yasa malamai suka ce su hukunce hukunce na shari'a wajen tabbatar da su suna buƙatar dalilai sahihai fayyacaccu wanda suka fito fili. Suna buƙatar dalilai ingantattu tabbatattu. Wannan dalili na farko kenan. To ɗan bid'a abin da yake cikin wannan littafin, yan uwa, duk dalilai ne, duk abin da zai kawo ma dalili, to wallahi za a ga dalili ne mai rauni, za a ga dalili ne mai rauni. Yanzu kaga idan ka koma za ka ga yayi bayani akan tawassuli a cikin wannan littafin, yayi bayani akan ziyarar kabarin manzon Allah. To ka koma ka je ka gani duk hadisan da ya kafa hujja da su, za ga hadisai ne masu rauni. Tawassulu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Haka za ka ga a wajen bayani akan ziyarar kabari, abin da za ga hadisai ne maudu'ai ya dinga kawowa a ciki. To wanda kuma in za ka kafa dalili na shari'a, ana buƙatar dalili ingantacce. Sannan kuma abu na biyu wanda za ka riƙe ka kama ɗan bid'a da shi shine shar'iyyatu shay'i bi aslihi la tastalzimu shar'iyyatahu bi wasfihi. Wato shar'anta wani abu, abin da yake a asalinsa shari'a ya tabbata, bayan da za a yi ka ɗauko shi kuma a wani waje ka kafa hujja da shi. Misali, karatun Fatiha, kaga ai tana da falala kuma ana karanta Fatiha, ko tana da falala kuma ana karanta Fatiha, shari'a ta tabbatar da ita, kuma karatun Alkur'ani ne. Sai yanzu ka kirkiro kanka, idan mutum ya mutu sai ka ce za ka dinga zuwa bakin kunnensa ka karanta masa Fatiha kafin a binne shi, sai ka je kunnensa ka karanta Fatiha sau 7. To kaga yanzu ba magana ake akan Fatiha ba, me ake magana akai? Shi karantawa a kunnensa. To ɗan bid'a in ya zo sai je ya karanta Fatiha, in ka yi magana sai koma yana kawo ma dalilai na cewa Fatiha aya ce ta cikin Alkur'ani, ita ce sab'ul masani, wala qad atainaka sab'an minal masani kaza, ya ta kawo maka wayannan dalilan. Ba a shi ake magana ba dan uwa, wai da ka zo kake karantawa a kunnen shi ake magana. Ina ba ta muna ganewa. Mu ɗauki maulidi. Maulidi dan me suke yin maulidi? Saboda san annabi ko? San annabi wajibi ne. Mu a ka'ida in baka san annabi ma kai arne ne. In baka san annabi kai arne ne. Amma shin wannan a yi taro, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye shi ne soyayyar annabi? Ba shi ba ne. Shi ne shar'iyyatu shay'i bi aslihi la tastalzimu shar'iyyatahu bi wasfihi. Asalin abin, asalin san manzon Allah wajibi ne, dole ne. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhir litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan. Kaga dalilai muna da shi na musu annabi, amma ya za a yi san? Shari'a ta nuna maka yadda za ka yi san, sai kai kuma ka kirkiro ka ce a'a, maulidi ma shi ma san annabi ne. In ma baka maulidi baka san annabi, sai mu ce wa ya gaya maka? Ai kaza da to duk abin da zaka kawo har yanzu baka zo dagar ba. To saboda haka waɗannan ka'idojin guda biyu, yan uwa, ku riƙe su. Ka'idoji ne waɗanda zaka rushe ɗan bid'a da su. Waɗannan ka'idojin guda biyu sun isa. Yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba zan nemi Ibn Kasir, a Sheikh Ɗanlami Ibn Kasir zai zo ya ɗan tofa mana minti 5, zai ɗan yi mana jawabi, sannan kuma mu nemi ango.
Ya rufe mana waje insha Allah wa kitabu mis. Allah ya sa mu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, manya-manyan malamanmu, musamman manyan malamanmu da suka gabatar da lacca, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da dubun alkhairi. Babu wata magana wanda za a iya ƙarawa akan abin da suka faɗi. Dukkan abin da suka faɗi ya riga ya wadatar. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya sa ya amfanar, ya zamanto kuma sanadiyyar samun tsiran su duniya da lahira. Abin da kawai zan faɗa shine, ya kamata a ce shi wannan bawan Allah da aka yi magana a kan shi, a samun mashi da aji wanda za a fara mashi karatun littafin nahawu tun daga littafin Ajurumiyya. Kuma insha Allahu ta'ala za mu yi tunani akan wannan da izinin Allah. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah, to lokaci ya ja ko malam Murtala sai ka ango sai yayi magana. Gobe za mu rantsar da shi ne. Ango za mu rantsar da shi gobe insha Allah. Bismillah. Murtada Anna'isi. Masha Allah, jiya mun sha umsiya na waƙoƙi wanda aka yi na ango. To malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddara mana a haɗuwa a cikin wannan muhadara mai tarin albarka, wanda wannan muhadara ta gudana a cikin jagoranci na wannan lajina mai tarin albarka, lajina ta Sautin Tauhid, wanda babban malami a Sheikh Kakisu Ramadan, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da tawfiki, yake jagorantar zaratan matasa, ake kutsawa loko da saƙo, ake ƙwanƙwasa kowace irin ƙofa ta wani gausi yake ko waliyi ko wane ne, a ƙwanƙwasa ya fito a rankwashe kansa a cire rawanin. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ni ba abin da zan allaka a kai, duba da na zo a makare daman. A Sheikh Malam Bashir, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya gabatar da gwalagwalan bayanai. Na zamanto cikin uzuri ban samu na gabato da wuri ba. Sannan a karo na biyu a Sheikh Abu Abdurrahman a Sha'ir al-Adib Alfaz ya gabatar da jawabai masu matuƙar muhimmanci, wanda ƙarshe-ƙarshen su Allah ta'ala ya kaddara na saurara. Illa kuma na ji wato asuyuful bawatir wacce aka saka akan shi wannan takardu da aka tattara da sunan littafi. Nan ba za a kira shi da littafi ba, bai cika sharaɗai na littafi ba. Wannan kawai dai takardu ne ya jajjera, yi musu kwalliya, ya ce ya yi littafi. Eh, takardu ne kawai da kwashe-kwashe da ɗebe-ɗebe. Wannan ƙa'ida ta littafi, wannan ba littafi ba ne. Yau abu sa mustala na malamai aka yi maganar littafi, to shine littafi, amma wannan kwashe-kwashe ne.
Duk an je da malamai suka baje koli ko suka tarwatsa duk abubuwan da yake akwai. Da haka in littafi ne zai tsaya kyam a ce wannan littafi ne ga ƙawa'id da ake rubutun littafi. Amma a bisa manhajiya na rubutu, yadda ake rubuta littafi na ilimi, ba haka ake ba. Faduwarsa ta farko kenan. To da haka duk mutumin da yake daman dan koyo kai kansa wani level na karatu, ya naɗa wa kansa rawani da kansa, kaga du zai ba abin mamaki ba ne in ya tsinci kansa a cikin irin waɗannan al'amura na abun kunya. Yo kaga a taƙaice kawai yana ɓata mana sunan garinmu ne kawai. Yana ɓata mana sunan garin, bai kamata a ce
Tun daga Malam Bashir ya hauro da
yau shi daga Malam Bashir ya Wallahi ba mu ji daɗi ba, ana ɓata mana sunan gari.
ba mu ji daɗi.
Wallahi tallahi. Malam Bashir ya gangaro daga can garin Argungun ya zo ya yi mana biki. Saboda kaga ai abun kunya ake ja mana. Ya kamata dan Allah a takaita irin waɗannan kwamatala da ake yi. Bai kamata ba wallahi. Sai mu ta jin kunya. Ai ta sakar abubuwa da sunan ilimi ko karatu, nan ko ba ilimin ba ne ba karatun ba ne. Wani kawai dai a dai buga dai a samu hanyar ciniki da za a ce dai ga abubuwa sun zo ko. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina godiya sosai da wannan lajina da aka wannan gangami, zakumullahu khairu a sanar.
To, ‘yan uwa, laifin daɗi ƙarewa. Wato abin da malam ya bara wallahi haka ne. Magana ta gaskiya, Kano gari ne na ilimi malam. Magana ta gaskiya, gari ne na malamai. Yanzu abin da zai baka takaici, akwai malamin da mun san malami ne bi ma'anar kalima, Malam Uwaisu. Amma an rubuta shi a nan, kaga an ci mutuncinsa. Wallahi ya kamata Malam Uwaisu a goge shi a cikin wannan littafin da aka rubuta. A ce ya duba wannan littafin kuma da irin wannan kwamacala a ciki, wallahi abin kunya ne. Cutarsa aka yi. Ni abin da na fi zato, abin da na fiye zato shine Malam Uwaisu burum-burum aka yi masa. Dan gaskiya yana da amana ta ilimi yadda muka san shi. Amma sauran kawai su an nuna musu an ce ai an taɓa mutanen, sai suka ce ya yi kyau, aka da abu da aka jige aka ce aje a yaɗa shi. To ai ya kamata idan kun ji an taɓa mutanen, ya kamata ku dinga dubawa. Yanzu tunda ya ce ya yadda wannan littafin bai yi ba, ya ce zai yi na biyu ko, to da Allah muna ba da saƙo, muna nasiha cewa in ya yi na biyun a duba shi sosai don ya larabcin ya dinga karantuwa. E, akalla ma dai inda a ce larabcin ya sha, to fa lillahi alhamdu, sai mu koma mai ta kuma kwankwasa akan aƙida. To amma yanzu larabci ma bai sha ba, kuma ina zaka tafi aƙida kana ta walar da kanka, wanda dama ka san a aƙida dama zero ne, a aƙida zero ne. To dama idan muka zo aƙida shine za mu dinga gyare-gyare, to larabcin ma bai sha ba. Kuma abin da ya sa ƴan uwa wallahi muka takaita a larabci, saboda kullum ihun su larabci larabci, lugal Arabiya lugal Arabiya. Kuma tabbas za a ga galibin su in sun je jami'a lugal Arabiya ita ake yi, ita ake yi. To sai muke so mu nuna musu a lugal Arabiya ma ba inda kuka je. Yanzu ka duba Malam Abu Abdurrahman, waɗannan a 'yan kwanakin nan yayi wannan manzuma ɗin ya wake su gaba ɗaya. Yanzu littafin ma da kurakuran da yake ciki zai wake shi, zai wake littafin, za a wake da kurakuran da aka tafka a ciki. Ku duba irin waƙar da yi. Yanzu duk a cikinsu za ka ga duk ana ihu ko ba wanda zai iya ɗauko waƙar ko abin da Malam Bashir ya faɗa ko abin da ya ce zai naƙadi a kai. Kuma Malam Murtala Anna'isi shi ma ya fara rubutu akan littafin. Wato ni sai nake ganin rubutu akan littafin kamar akwai ɓata lokaci ma a ciki. Saboda wani zubin kana rubutun mutumin da yake da istiƙama ne ma, yake da tsayuwa akan larabci. To wannan me za ka wai malam da Allah rubutun da za ku yi akan larabci za ku yi ne ko akan aƙida? Ya kamata ku gaya wa mutane. Ya kamata, saboda abubuwa ne guda uku. Yanzu ni kaina da aka bani manhajul ba'as na littafin, wallahi zero ne malam. Ka'ida ta manhajiya academic to zero ne wannan littafin. Eh wallahi zero ne. To kaga idan za ka yi rubutu akan nakadi akan wannan littafin, sai ka ga wai ina za ka taba ne, shege da hauka kenan ko? Sai ka ina za ka taba, can za ka tabo, nan za ka tabo, nan za ka tabo, ina za ka taba?
Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Yan uwa musulmi, insha Allah anan za mu tsaya, kuma a tara gobe insha Allah wanda yake da nesa za a haska a cikin shafukanmu da muke da su na Alkanawi da kuma Dabo TV da kuma Sautin Tauhidi da kuma shafin Al'ilmu Zinatul Fata da kuma shafin Malam Bashir Umar Argungun da kuma na Malam Anas. Duk shafukanmu insha Allah za a haska wannan karatuttuka din wanda za mu yi gobe. Gobe za mu dira ne akan wahadatul wujud. Wahadatul wujud. A dakata ne can da dakata za mu leka da kasan, sai dai a yi haƙuri. Wato abin da ya sa kanance tana da girma, dole suna buƙatar su ma a kai musu wannan gudunmawar. To can dakata ne za mu je insha Allah. Sannan kuma lakca ta uku za mu yi ta a Khulafa'ur Rashidin. Khulafa'u nan masallacin Malam Abdul Wahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, anan za mu gabatar da Haqiqatul Muhammadiyya kuma. Insha Allah kwana Ganduje. Wannan na san za ku iya karasawa kwana Ganduje. Tsakanin magrib da isha. A gobe za mu yi a dakata. Jibi kuma shine kwana Ganduje. Wajen Malam Abdul Wahab. Allah ya sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.